Da a ce ba a ganin Allah ido da ido, da Annabi Musa bare tambaya ba. Saboda Annabi Musa jahilci ya koru ga annabawa, ya koru ga annabawa. Don haka idan an ce ba a ganin Allah, shi kuma ya ce sai ya ga Allah, to an danganta masa jahilci, shi kuma jahilci ya koru ga annabawa. Don haka ya san ana ganin Allah, shi yasa ya nemi ya ga Allah. Haka ya san ana ganin Allah, shi yasa ya nemi ya ga Allah.
Kaji ko? Wai Annabi Musa ya san ana ganin Allah. A wani waje Annabi Musa ya ce ma ya san ana ganin Allah dan Allah. Kuma duk abin da ya kai shi zuwa ga wannan jahilcin, rashin fahimtar zancen malaman da suke cewa ja'izi ne akalan, shi ya kai shi zuwa ga wannan barnar. Har yake cewa Annabi Musa wai ya san ana ganin Allah ne. To wa ya gan shi? Wa ya gan shi kafin Annabi Musa? Da har kake danganta sanayyar cewa ana ganin sa zuwa ga Annabi Musa, to wa ya gan shi kafin sa? Ba haka malama suke nufi ba da cewa ja'izi ne akalan. Jahilcin ka ya kai ka. Wai har da cewa wai da ba a ganin Allah da Annabi Musa bai tambaya ba, dama haka malaman suke cewa. Wannan dai maganar da ka kawo ka yanki jeji da ita, dama haka suke cewa ai ana ganin sa ne shi yasa ai ya nemi ai ya gan shi, haka suke faɗi. Kaga yayin da ku ga karatu sabo, ku daina gaggawar sai kun fito da shi cikin al'umma. Sabo ne a wajen ku, ba ku gama fahimtar ma ma'anan ma maganar ba. Wannan shi yasa haka ce ana ganin Allah da wannan maganar da malama suka faɗi. Yanda zaka ga wani abu ne ya zo da shi wani sabo, har da cewa yanzu ka ji abin ya yi ma gwangwaran. A'a, kai jahili kai yi wa gwangwaran, kai da baka sani ba, kai da yanzu ka leƙa ka gani kai yi wa gwangwaran. Wannan ya nuna cewa sabon abu ne a wajensa, ba sa karatu. Ya ɗauka yanda yake sabo a wajensa haka yake sabo a wajen ɗalibai, har da cewa ka ji gwangwara.
Kai a gurin malamai ganin Allah ido da ido ma akalan jaizi ne, a ga Allah ido da ido. Wanda zai ce kaji ba ya maka gingirin ko karatu ne to. Eh.
Kaji ko? Yanzu shi ya leƙa ya gani, shi yasa jahilcinsa ya bayyana, shi yasa wannan kuskure ne. Kamar yadda na ce ma baka fahimci ma'anar cewa ja'izi ne akalan ba gaskiya, saboda abin da ya biyo baya na sharhi ya nuna ka jahilci wannan kalmar. Dan ka ɗauke shi in an ce ja'izi ne akalan wai ana mayi, wai Annabi Musa ya san ma ana ganin Allah ne. Ta ya aka yi ya sani? To waye ya gan shi kafin sa? Kaga wannan jahilcin ka ya kai ka. Wai da ba a ganin Allah da Annabi Musa bai ga Allah ba, jahilcin ka ya kai ka ga wannan bayanin. Saboda bu zai yiwu ai ba a ganin Allah ba Annabi Musa ya nemi cewa ai zai ga Allah. Wannan duk jahilci ne. Kamar yadda ne bayani ba ka fahimci wannan maganar ba. Farin shiga ne kai, sabon yankan rake ka leƙa, maimakon ka bari ka gama fahimta kawai sai ka zo kake yada cikin al'umma. Ka tabbatar da ana ganin Allah, wai Annabi Musa ma ya san ana ganin Allah. Kai wa Annabi Musa ƙarya tu. Kai wa Annabi Musa ƙarya. Kuma malama in suka ce abu ja'izi ne akalan, na gaya ma ba haka suke nufi ba. Ba wai a'a ya afku kuma yana afkuwa din ba, a'a ba haka suke nufi ba. Akan ce aljaizul aqali ko almumkinul aqali shine ma yutasawwaru, tasawwuri ne. Ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Wannan shine aljaizul aqali. Kuma ai ba a shari'a ake cewa ba, ba a shari'a ake cewa ba. Dan baka da wannan karatun a shari'ance, baka da shi a shari'ance. Shi ma kuma a hankalce din ba wai an ce ai ya faru bane, a hankalcen ma ba an ce ya faru bane. A hankali zai iya karɓarsa, zai iya yuyuwa. Shi yasa ma zai iya yuyuwa din ya kai ga Annabi Musa ya tambaya. Haka malama suke faɗi. Ma sai ka nuna wai Annabi Musa ma ya san ma ana ganin Allah, shi yasa wai ya tambaya. A wani waje Annabi Musa ya ce ya san ana ganin Allah? Ina malama suka ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah? Kaga jahilci ya kai shi zuwa ga wannan abu. Jahilci ya kai shi zuwa ga wannan abu.
Shi yasa duk sanda za ku yi magana sai jahilcin ku ya bayyana. Shi yasa ni shawarar da nake ba ku, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku je ku yi karatu dan Allah. Dan Allah ku ji tsoron Allah, ku je ku yi karatu dan Allah. Ku tausaya wa al'umman manzan Allah. Jahilci ya cika cikin al'umma. Ba a tantance malami da jahili ko ɗalibi da jahili, ba a tantancewa. Kowa ya ɗan iya abin nan ɗinsa, in ya zo kawai ya samu fili sai ya ta shanya. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa al'umma, ku je ku yi karatu, ku fahimta, sai ku fito ku yi magana.